A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, sabon shugaban Amurka Joe Biden ya sha alwashin haɗa kan ƙasar yayin da aka rantsar da shi a ranar Laraba. Yayin da sabon shugaba na Amurka ya fara aiki, 'yan Najeriya da Nijar da dama sun bayyana irin fatan da suke da shi daga wurin sabuwar gwamnatin. Za a ji abin da suke cewa. Bayan makonni da harin Zabarmari a jihar Borno, inda aka hallaka manoma sama da 40. Manoma a yankin sun shaidawa Muryar Amurka yadda harkokinsu suke a halin yanzu. Idan muka leƙa jihar Kaduna a Najeriya, wasu matasa suna nuna irin baiwar da Allah ya yi masu ta ƙere-ƙere, inda suke haɗa jirgin sama da kwali har yake tashi sama. Jama'a masu kallon Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin na Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Yau ma shirin namu na tafe da labarai masu faɗakarwa da kuma jan hankali. Sunana Maryam Dauda, tare da sauran abokan aiki muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A ranar 20 ga wannan watan na Janairu ne aka rantsar da Joe Biden a matsayin sabon shugaban Amurka bayan nasarar da ya samu a zaɓen watan Nuwamba wanda aka yi ta takaddama a kai. Shugaba Biden ya sha alwashin canza wasu manufofi da dama na gwamnatin Trump da ta gabata. Haka zalika, Amurka ta kafa tarihi bayan da aka rantsar da Kamala Harris, mace ta farko da ta zama mataimakiyar shugaban ƙasa a Amurka. Ga ƙarin bayani a wannan rahoton.
The President-elect of the United States.
An miƙa mulkin shugabancin Amurka cikin lumana a ranar Laraba, cikin yanayin tsaro da ba a taɓa gani ba.
I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear.
Joseph R. Biden na jam'iyyar Democrat, wanda tsohon mataimakin Barack Obama ne, ya zama shugaban Amurka na 46. Ya tsaya a ginin Majalisar Dokokin ƙasar da magoya bayan Donald Trump suka kai wani hari makonni 2 da suka gabata. Biden ya yi magana mai tsauri game da cin zarafi da kuma ƙoƙarin sauya sakamakon zaɓensa.
And the will of the people has been heeded. Days of the riotous mob. Democracy is fragile. And at this hour, my friends, democracy has prevailed.
Dimokuraɗiyya na da rauni, a yau dimokuraɗiyya ta yi nasara. Sannan kuma ya yi kira kan haɗin kan ƙasa don ci gaba tare.
This is certain. Politics doesn't have to be a raging fire, destroying everything in its path.
Bai kamata siyasa ta zama fitina ba ko lalata komai ba.
Every disagreement doesn't have to be a cause for total war.
Duk wani rashin jituwa ba dole ne ya zama yaƙi na gaba da gaba. Sannan kuma dole ne mu yi watsi da ɗabi'u na jirkita gaskiyar magana da ƙirƙirar ƙarya.
And we must reject the culture in which facts themselves are manipulated and even manufactured.
Biden ya hau kujerar shugabanci ne yayin da ake fama da ƙalubale sosai, cikinsu har da coronavirus da ta kashe Amurkawa 400,000.
We're entering what may be the toughest and deadliest period of the virus.
Mun shiga cikin yanayi da zai iya zama mafi wahala na annobar coronavirus.
We must set aside politics and finally face this pandemic as one nation.
Dole ne mu ajiye siyasa kuma mu fuskanci cutar a matsayi na ƙasa ɗaya. Mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris za ta riƙa taimaka masa.
The duties of the office upon which I am about to enter.
So help me God.
So help me God.
Ita ce mace ta farko a tarihin Amurka da ta riƙe wannan ofis, haka nan kuma mace ta farko baƙar fata Ba'amurkiya 'yar asalin Indiya. Ba a yi wasu shagulgula da aka saba yi ba na rantsar da sabon shugaban ƙasa saboda dalilai na tsaro, kuma an kula da matakan kariya na annobar. An kuma girke dakarun tsaron ƙasa 25,000 don hana duk wata barazanar tsaro, an kuma taƙaita yin zanga-zanga.
Last night,
The end is near.
A karon farko a tarihin shugaban ƙasa na wannan zamani, Shugaba Trump ya ƙi halartar bikin ko tarbar wanda zai gaje shi a fadar White House. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Mike Pence ya halarci bikin, amma Biden ya aika da saƙo zuwa ga magoya bayan Trump.
as we move forward. Take a measure of me and my heart.
Ku auna ni da kuma abin da ke zuciyata, idan duk da haka ba ku aminta ba, to ba komai.
If you still disagree, so be it. That's democracy.
Dimokuraɗiyya ce, Amurka ce, kuna da 'yancin ƙin amincewa amma cikin lumana.
That's America. The right to dissent peaceably.
Biden ya zama shugaban Amurka ne a lokacin da 'yan jam'iyyar shi ta Democrat da take da rinjaye a Majalisar Dattawa da ta Wakilai, abin da zai ƙarfafa mishi aiwatar da manufofinsa, kamar yaƙi da sauyin yanayi da yin gyara ga batun shige da fice da farfaɗo da martabar Amurka a duniya.
Significant possibility. Forward. We will repair our alliances and engage with the world once again.
Za mu sake gyara ƙawancenmu, mu sake shiga hulɗoɗin duniya, ba wai don ƙalubalen da muka fuskanta jiya ba, amma don na yau da na gobe.
Not to meet yesterday's challenges, but today's and tomorrow's challenges.
Biden shine shugaban da ya fi kowanne tsufa a lokacin da ya hau shugabancin Amurka. Ya shirya yin aiki gadan-gadan cikin kwanaki 10 na farko don ya fara aiwatar da manufofinsa, kamar yunƙurin gina tattalin arziki da ba wa Amurkawa tallafi na coronavirus.
Kamala Harris ta kafa tarihi na zama mace ta farko da ta zama mataimakiyar shugaban ƙasa a Amurka. Wakiliyar Muryar Amurka, Katherine Gypson, ta duba mana tarihin mataimakiyar shugaban ƙasar a ɓangaren siyasa.
Wannan wani lokaci ne mai cike da tarihi a Amurka.
While I may be the first woman in this office, I will not be the last.
Duk da cewa ni ce mace ta farko a wannan ofis, ba zan zama ta ƙarshe ba. Harris mai shekaru 56 ta gode wa zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Joe Biden da kuma Amurkawa da suka zaɓe su, musamman ma kasancewarta Ba'amurkiya baƙar fata ta farko, kuma mace ta farko da za ta fara aiki a matsayin mataimakiyar shugaban Amurka.
We've had women in
Muna da mata a Kotun Ƙoli, muna da Nancy Pelosi a matsayin shugabar Majalisar Wakilai, amma ba a taɓa samun mace mataimakiyar shugaban ƙasa ba, duk da har yanzu ba shugaban ƙasa, amma samun mace baƙar fata, mace da iyayenta baƙaƙe ne da suka zo ƙasar nan don samun ingantacciyar rayuwa. Mahaifiyarta 'yar asalin Indiya ce kuma mahaifinta ɗan asalin Jamaica ne. An haifi Harris a Oakland, California, kuma akwai hotonta a yanzu a makarantar da take zuwa tana ƙarama a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin haɗin kan jinsuna.
She's broken so many glass ceilings for so many women.
Ta buɗe duk wata hanya ga mata da yawa. Ta kammala karatu a Jami'ar Howard, wata kwaleji ta akasarin baƙaƙen fata a Washington DC. Harris ta zama baƙar fata kuma mace ta farko da ta zama mai gabatar da ƙara a San Francisco daga shekarar 2004, sannan kuma Attorney General ta California a shekarar 2010. A lokacin zanga-zangar Black Lives Matter, wasu sun yi ƙoƙarin cewa Harris ta kasance mai tsauri wajen gabatar da ƙara tare da ɗaukar matsayi kan hukuncin kisa, kuma ta ƙi nuna goyon baya a kan cin zarafin da ake zargin 'yan sanda.
This is a moment in time that is requiring us to fight.
Harris ta kafa tarihi a California lokacin da aka zaɓe ta a Majalisar Dattawan Amurka.
It's important that people see people in power that look like themselves.
Yana da mahimmanci mutane su gamsu a kan madafun iko, su ga wasu da suka fito daga cikinsu. Harris, wacce ke yawan magana game da matsayinta na uwa, ta auri lauya Doug Emhoff, wanda a yanzu zai zama mijin mataimakiyar shugaban ƙasa na farko a tarihin fadar White House. Kuma yayin da muhimmin aiki ga mataimakin shugaban ƙasa shine kasancewa cike gurbin shugaban idan ana buƙata, manazarta sun ce Harris na iya amfani da sabbin abubuwan da ta fara yi a tarihi.
She can be a stateswoman representing the United States, but I think she'll travel around the United States as well.
Tana iya zama mace da ke wakiltar Amurka, amma ina tsammanin za ta zagaya Amurka ma don nuna wannan alamar abin da take yi. Wannan wani sabon aiki ne na duniya a fadar White House wanda mutanen duniya da kuma ƙauyenta a Indiya suke farin ciki da shi.
To jama'a faɗin duniya na ci gaba da yin tsokaci a game da sabuwar gwamnatin ta Amurka ta shugaba Joe Biden. A Najeriya kamar a sauran ƙasashe, mutane suna bayyana irin fatan da suke da shi ga gwamnatin ta Biden. Ga Murtala Faruk Sanyinna da wannan rahota.
Congratulations, Mr. President.
Lokaci ne na sabuwar gwamnati a Amurka a ƙarƙashin sabon shugaba Joe Biden da mataimakiyarsa Kamala Harris. Lokaci ne kuma da hankali ya karkata a kan ƙasar wacce ake yi wa kallon uwa kuma jagaban sauran ƙasashen duniya, musamman ƙasashe masu tasowa. Ga 'yan Najeriya da dama, babban abin da ya fi damunsu shine taɓarɓarewar dangantaka tsakanin Amurka da Najeriya a 'yan shekarun nan, da kuma yadda tsarin dokokin shigar baƙi na gwamnatin Amurka da ta gabata ya shafi 'yan Najeriya da ma wasu ƙasashen duniya.
Ita America ƙasa ce da ta arziki saboda mutane na zuwa wurinta. Idan wannan mutane ba su zuwa, ba za ta zama yadda take ba. Ko mu ma nan za ka ga kamar Najeriya, irin bambancin da ake ganin cewa shine wato nakasa. Gaskiya shine ƙarfin, kuma shine ƙarfin ƙasan America. So ina fata cewa zai mai da hankali. Ya ce zai gyaggyara waɗannan. Muna murna sosai. Amma ya ga cewa ya yi da gaggawa saboda ɗan damage ɗin da aka ɗan yi aka abu, ai maza a gyaggyara shi.
Duk da yake tun kafin rantsar da shi shugaba Biden ya bayyana sabon shirinsa na farfaɗo da tattalin arzikin Amurka na dala tiriliyan kusan 2, Wasu na bayyana fatan faɗaɗa irin wannan yunƙuri ya zuwa wajen ƙasar.
Akwai abin da ake kira gudunmuwan da ake bayarwa a turanci a kiran shi foreign aid, musamman ga ƙasashe masu tasowa a Afirka da Asia. To a kara fifita su a ga yadda za a yi wannan taimakon, sannan ya neme zamantakan lafiya da duk ƙasashe.
Bancin matsaloli na farashin abubuwa da suka faɗi a kasuwan duniya, akwai shi kan shi illan da wannan cutar annobar coronavirus ta yi ma tattalin arzikin duniya. Ya kawo kusan kowace ƙasa ta samu matsala akan tattalin arziki. To muna gani kila idan Amurka ta sake mai da hankali ta ba da wannan shugabancin da take bayarwa a duniya, za a samu magance wannan matsala kuma tattalin arzikin duniya gaba ɗaya ya tashi.
Abin da ya kamata Biden ya yi, ya tsaya ya tabbatar da cewa ya gudanar da mulki na adalci da gaskiya, kuma yadda ake ganin cewa shi dattijo ne, ya tabbatar ma da mutane cewa, ya tabbatar ma da 'yan Amerika da duniya baki ɗaya cewa shi dattijo ne, ya haɗa kan mutane.
Duk da yake dai babban ƙalubalen da ke gaban sabon shugaba Joe Biden shine tunkarar annobar coronavirus. To amma ya jaddada ƙudurinsa na haɗa kan Amurkawa da ya ce ya rarraba, da kuma ɗinke ɓaraka tsakanin Amurka da sauran ƙasashen duniya, wanda jama'ar ƙasashe musamman a nahiyar Afirka suke fatan ganin ya tabbata. Murtala Faruk Sanyin na, taskar VOA a Abuja, Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar ma mutane sun ci gaba da tofa albarkacin bakinsu a game da fatansu ga sabuwar gwamnatin ta Amurka. Yusuf Abdullahi daga birnin Yamai ya aiko mana da wannan.
To gaskiya sai mu ce muna yi ma Amerikawa barka da hita cikin saraɗi, abin da muka kira da hita cikin saraɗin demokaradiyya ko kuma siyasa, ganin cewa Amerika kamar ita ce uwar demokaradiyya, can ne aka yanke mu demokaradiyya cibiya. To amma kuma wasu abubuwa waɗanda yake marasa daɗin ji da gani suka yi ta wakana a cikin tahiyar siyasa Amerika. Wannan abu ina ganin cewa kamar ya kawo mu Amerikawa cikas cikin tahiyar siyasar su. To wannan sabon shugaba sai mu ce irin waɗanga abubuwa da suka faru, cewa da Joe Biden, muna mai barka da hawa, kuma muna fatan ya zamana ya ɗauki darasi.
Abin da muke so ga Amerika, muke tsammani mu samu daga Amerika, muke dibin Amerika za ta yi, kaman su taya mu mu ciwo kan waɗansu matsaloli. Tayawa ni ce.
Abin da muke jira ga sabon shugaban ƙasa Amurka, kamar yadda aka saba hulɗa ta mutunci da ta girmamawa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasashen Afirka, a ci gaba da wannan hulɗa, musamman ma a nan ƙasarmu ta Nijar. Muna fatan yadda hulɗa take da ƙari tsakanin ƙasarmu da ƙasar Amurka a ƙara ƙarfafa ta kuma don ta amfani al'ummomin ƙasashen guda biyu gaba ɗaya.
Sanin kowa ne dai wannan da ya bar gado Donald Trump ya rikita Amurka, ya jagorancin Amurka a wani sabon salo da duk wanda ya san tarihin Amurka a ƙarshen jagoranci ko mulki na ƙasar ba zai taya wanga shugaba da ya bar gado ba. Amma sai mu ce wanda zai hawa shi Joe Biden ya yi ƙoƙari ya haɗa kan 'yan ƙasa. Idan ya haɗa kan 'yan ƙasa kuma ya jagoranci yadda dimokuraɗiyya ta shaida mai don su zama abin koyi ga sauran ƙasashe masu tasowa. Misali, idan ka ɗauki irin jagorancin da an kai Amurka a da baya, da inda kamar da an kai wanda Trump ya yi ne, wallahi sai in ce ba za a cimma buri ba ko buƙatar a ce an girka dimokuraɗiyya a cikin wasu ƙasashe, balanta ma ta yi tasiri a can ma Amurka.
Tun bayan kisan gillar da mayaƙan Boko Haram suka yi wa manoma sama da 40 a garin Zabarmari da ke jihar Borno a Najeriya, manoma a yankin suke ƙara samun fargaban zuwa gona. Masana dai sun ce hakan zai ƙara ta'azzara matsalar abinci da ake fama da ita. Shin ko yaya lamarin manoman yake a halin yanzu? Ga Husaina Muhammad da wannan rahoton daga birnin Maiduguri.
A cikin gefen Zabarmari Dusman mun yi noma na shinkafa na eka sama da eka 100 zuwa 150, wanda tun lokacin damuna muka je muka yi sa da wasu abubuwa. Lokacin amfanin gona yayi da za mu zo mu fara kwashe amfanin gona, kuma sai wannan bala'in ta zo ta same sauran al'ummarmu ta wajen, wadda yanzu hakan nan ba mu ɗauki komai a cikinsa ba. Wanda kuma lalle lalle muna kiran da gwamnati da babbar murya, wannan abin da ta faru nan Abu ne wanda za ta girgiza jihar Borno, za ta girgiza Najeriya, don waje ne da ake samun amfanin abinci, especially shinkafa, sosai sosai a wannan wuraren. Wanda kuma yanzu hakan nan akwai wadda kamar irinmu da sauran jama'anmu ba mu samu mun shiga mun kwashi wannan abincin ba don rashin tsaro a wannan wurin. Don haka muna kiran da gwamnati ya taimaka, ya agaza, ya ba da gudunmuwa da ya saba badawa kamar yadda yake bawa sauran jihohi, a ba mu mu samu mu shiga mu kwashe wannan abincin da aka noma don ta amfani jihar Borno da ƙasa baki ɗaya. Abin razanarwa ne, amma mu ga manoma mun riga mun sadakar cewa lalle lalle idan babu noma ba zai taɓa yi mu samu abin da za mu ci mu sha ba. Noma da ita muka dogara, kuma ita ce tushen arziki. Mu ko kaɗan idan gwamnati za ta ba mu tsaro, wallahi tallahi ba za mu gaza ba, kuma ba za mu ji tsoro ba, za mu shiga, za mu je mu ci gaba da noma da ya fi wanda aka yi a baya. Ni abin da nake so in kara gaya wa manoma irina da 'yan uwa da abokanai da muke tare da su, kar su gaza, kar su gaza da wannan abin ya faru. Za mu duba idan babu abinci fa, especially yau shinkafa ya zame mana ita ce abinci da muke fi amfani da shi yau a rayuwa. To ya zamanto dole ne kar mu ji tsoron wayannan abubuwan. Idan muka ji tsoro ba mu nome ba, to muna zaune a gidan ma yunwan zai kashe mu. To dole ne mu tashi, mu fidda tsoro, mu shiga jeji, mu yi wannan noma da muka saba a noma, mu bunƙasa jihar mu da ƙasa baki ɗaya.
Ina noman shinkafa, ina noman su gyaɗa har da su wake. Wannan abin da mu ba mu ji daɗin shi ba, amma ba yadda za a yi, Allah ya riga ya yi akan cewa hanyar tafiyan su ne, kwanan su ne kuma ya ƙare, amma kuma suka zama musu sanadi. Ba mu ji daɗin abun ba, kuma ya sa masu noman su shinkafan nan tsoro. Ga shinkafa an nome a daji, an girbe shi, bayan da za a yi aje a ɗauka a dawo. Ba mu san dai abin da za a yi sai dai wani ikon Allah, ko dai gwamnati ta shigo mana ta kawo mana tsaro sosai, yanda ko 'yan civil defense ko 'yan abin nan vigilante za su ringa bin manoman su je suna ta kwasan kayan gonan su su kawo gida. In ba haka ba kan abun zai zama mana asara sosai. A shirye muke mu koma gona matakar in za a ba mu tsaro. Kwara ko mu ko ya zama helicopter yana yawo akan inda za a kwakwase a amfanin gonan, sai mu je mu kwakwashe amfanin gona. Amma in ba haka ba kam hankalin mutum ba zai kwanta ba har ya koma gona ya je ya ɗauki abin da ya nome ma. Muna roƙon gwamnati ya yi mana agaji, ya sa mana tsaro, mu samu mu kwashe kayan abincinmu.
To masu kallo, a ci gaba da kasancewa tare da shirin Taskar VOA, shirin da ke kawo muku labarai daga wurare daban-daban. Da fatan kuna jin daɗin kallon shirin namu. A jihar Filato da ke arewa ta tsakiyar Najeriya, ma'aikatan ƙananan hukumomi suna ci gaba da kokawa a game da rashin biyan su sabon tsarin albashi mafi ƙaranci na ₦30,000. Hakan ya sa a baya-bayan nan ma'aikatan suka yi ta zanga-zanga, abinda har ya kai ga kai ruwa rana tsakaninsu da jami'an tsaro. Ga Ilyasu Kasimu da wannan rahoton daga birnin Jos.
Ma'aikatan ƙananan hukumomi na jihar Filato kenan suka taru suna nuna fushinsu game da wasu buƙatu nasu da suke so a biya musu da daɗewa. Wannan shine karo na biyu da suka gayyace ni wajen wannan zanga-zanga tasu. Karo na farko shine lokacin da suka shirya irin wannan zanga-zanga ta lumana ranar 25 ga watan Disambar shekarar da ta gudana, wato ranar Kirsimeti, a ƙofar sakatariyar gwamnatin jihar Plateau a Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya.
Mun fara wannan abun sati ukun da ta wuce, mun shiga sati na huɗu kenan, a kan rashin ƙin biyan mu albashi mafi ƙanƙanci wanda ita federal government ta Bayar ko kuma in ce ta sanar shekarun da suka wuce, kuma an fara biyanta a Plateau, amma mu 'yan karamar hukuma na local government staff kenan, an ki a biya mu.
Muna da state state a kewaye da Plateau, kuma an biya su wannan 30,000. Amma mu a Plateau aka zo aka ce lallai fa sai an yi wani sabuwar negotiation. Yawan zama, wannan yawan zama ɗin tattaunawa ta ishe mu, shine kaga jama'a suka taru.
Wannan karan a shataletalen sakatariyar suka taru, karo na uku kuma a harabar makarantar sakandare Township da ke tsakiyar Jos suka taru, kuma kusan a koda yaushe sai an yi arangama da jami'an tsaro. Ga halamu hakan bai karya musu gwiwa ba.
Dukkan ma'aikatan local government, 17 local government, muna da 5 trade union a under wannan abun, to dukkan mu ne muke nan.
An kama waɗansu members namu da unions namu, yanzu suna kulle, ana ta baman ba su wahala. So abin da gwamna zai ba mu happy new year namu kenan da shi.
Mun kafa mun tsare domin mun daɗe an cuce mu. An cuce mu na wajen sama da shekara 9. Za a ci gaba da haka? To mun ji wai wani abu ma ana so a sake ba mu wata rabin kuma. To rabin ba zai yi kyau ba. Ba mu yarda ba, mu ba 'yan rabi ba ne, mu cikakku ne.
Kasuwanmu ba daban ba ne, asibitinmu ba daban ba ne, transportation ba daban ba ne, rent ba daban ba ne. Yanda federal state suke biya haka local government ke biya. Sannan muna karɓi 55% 9 years. Bai yi ba, mu 30,000 ne muke so.
Na nemi ji ta bakin gwamnati ta jihar Plateau, amma har yanzu ban yi nasara ba. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
To yanzu kuma ga wannan saƙon. A Najeriya, yayin da samun aikin gwamnati yake yi wa matasa wahala, wasu matasa a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar suna nuna baiwar da Allah ya yi masu ta ƙere-ƙere, inda suke haɗa jirgin sama da kwali har yake tashi sama. Matasan sun ce rashin tallafi daga gwamnati shi yasa ƙere-ƙeren nasu bai yi nisa ba, amma sun ce za su iya taimakawa wajen magance matsalar tsaro da ake fama da ita. Ga Sani Malumfashi da wannan rahoton.
Daga cikin kere-keren da matasan suke yi, mafi ban sha'awa da ta'ajibi shine kera jirgin sama da kwali kuma yana tashin sama. Ya kera wannan jirgi bayan kammala karatunsa na na'urori masu aiki da makamashi. Shin me ya bashi sha'awa?
Ta ina ɗan yarinta ɗin ina alaƙa da jirgin sama. Daga nan shi ne na samu da na shiga makaranta bayan na gama secondary na shiga. To shi ne ya ƙara bani basira, na san ɓangaren shi kayan hanjin da suke sa jikin su yi aiki. To ta wannan hikima muka ɗan fara amfani da na wasan yara ɗin dai ya ƙara mana basira daga nan. To haka haka muna ɗan yi dai kamar wasa, abin baya aiki. Ya za mu yi amfani da kwali mu iya haɗa jirgi, mu ƙera jirgi kuma ya tashi. Har Allah ya ba mu sa'a yanzu ɗin kamar inda ka gan shi wannan haka yana tashiwa da kansa ɗin.
Cikin shekaru 17 da fara wannan sana'a, har gobe yana ci gaba da gudanar da bincike a mujallun kamfanonin da ke kera jirage, wanda ke kunshe da dukkan bayanai na fasahar zamani, tare da burin wata rana.
Da muka fara abin nan kamar wasa, mutane suka fara sha'awan shi. To daga nan ɗin muka fara ansan kwangila daga ɗalibai da kuma makarantu, aiki kala-kala da ya shafi ɓangaren jirgi.
To ko yaya matasan da a halin yanzu suke samun horo wurin shi suke ji?
Gaskiya haɗa jirgin sama har ya tashi abu ne abun mamaki a ce ana yi a ƙasar nan. To tun daga nan abun ya bani sha'awa, haka dai muka fara muna ta yi a hankali a hankali. So saboda yanayin ƙarfin inji, ba mu da kuɗi mu sayi inji mai ƙarfi sosai. To da muka samu kwali sai muka fara gwaje-gwajen mu akan kwali. Yanzu mun kai shekaru 5 muna yin masu tashi, kuma ya hore ni har ya kai gacin da ni ma ina iya yin wanda zai tashi da kaina.
Eh, na kai dai wajen shekara 3 ina yi. To amma maybe na kai shekara 1 ina yi, sai kuma daga baya na zo na yi joining da Oga Jamil. Shi wanda shine oganmu, wanda Alhamdulillah yanzu na hannu na ɗan fara ƙwarewa ni da abokina wanda shi muke koya tare da shi. Tunda muna iya haɗawa yanzu za mu samu kwali, na koyi yadda ake designing, da yadda ake yayyankawa, yadda za a yanka wing ɗin, da yadda za a yanka su elevator da su rudder da komai da komai, da su na'urorin da ake sawa, that is ESC da DC motor, da yadda za a yi connecting ɗin shi.
Wannan fasaha ta matasa idan ta sami bunƙasa zai taimaka wa jami'an tsaro gaya wajen yaƙi da ta'addancin da ake faman yi yanzu a ƙasar nan. Gefe guda kuma zai taimaka wa manoma wajen yin feshin maganin kashe ƙwari a gonakinsu. Kenan da wannan buri, matasan na buƙatar taimakon gwamnati wajen ƙara samun horo a fannin ƙerawa da kuma sarrafa jiragen sama don haƙa ta cimma ruwa. Sani Sha'ibu Malumfashi, Muryar Amurka daga Katsina a Najeriya.
To madalla, jama'a masu kallon mu a nan kuma za mu dasa aya a shirinmu na wannan makon. Sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin na Taskar VOA. Idan kuma ana son a sake kallon wannan shirin kuma na baya, sai a ziyarci shafukanmu, kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallon da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Maryam Dauda daga nan birnin Washington DC nake cewa ku huta lafiya. Kada dai a manta, masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai an jima.